من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yarda da amincewa da kaddarawa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyawawan ayyukanmu. A wuraren da muka kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe ko ya gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai yadda ya sauka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fassara Qur'ani yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙatar a fassara shi. Na uku, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bin umarnin Qur'ani sau da kafa, ya ba mu ikon hannuwa daga hannun Qur'ani sau da kafa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya gafarta wa dukkan wanda suka rigaye mu gidan ƙwarai. Jiya mun tsaya akan darasi na 8, yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 9. Muna cikin Suratul Baqara. Jiya mun tsaya daidai kan aya ta 134, yau za mu tashi kan aya ta 135 insha Allah. Muna wata na Ramadana, hijira shekara ta 1439. Gabanin tambaya, a darasi na farko zuwa na biyu mun yi bayanin kafafen watsa labarai da suke isar da wannan karatun namu zuwa ga al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa. An yi bayanin na 11 zuwa na 1 zuwa na 18. A yau an samu ƙarin na 19, a Radio Horizon, Radio Jigawa ko, daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare, wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa a jiya. Amin ya Rab. Akwai na 20, amma lokacin ne ake ƙoƙarin a tantance. In ya tabbata zuwa gobe insha Allah zan sanar da na 20 din. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala ya ba mu ikon dacewa. Ba laifi mu duba tambayoyi abin da ya sauwaka. Assalamu alaikum malam. Ai jiya mun karanta sai a amsa ko ina so na ga canjin. Inda ba na takura a yanzu sai in ga canjin take. Ta ce assalamu alaikum. Yawwa, mu aka yi wa sallama alaikum. Ta ce amarya ce, ko kuma ya ce amarya ce, aurensu da wata 4, amma mijin yana cikin mazan da ba su da aiki sai kallon fina-finan batsa, pornography. In ya kalla sai ya sauwaƙe wa kansa sha'awa. To wannan ya sa sau uku kaɗai ya taɓa zuwa kusa da ita a duk auren da suka yi, kuma babu irin kwalliya da ba ta yi don ta ba shi sha'awa, sai dai ya yi ta ɓata rai ma. Shin malam, menene hukuncin wannan a musulunci?
Waɗannan irin fitintunu akwai su a gidaje da yawa, sai waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙewa. Amma mafiya yawa gidaje da dama ana samun irin wannan jarrabawa, musamman ga matasan da ba su san addini ba ko ba su san darajar aure ba. Kawai iyaye ne sun musu gata tunda suna da arziki, iyayen sai suka musu aure. Because of wannan aure, bai san wahalar aure ba, an ba shi matan ne don mutuncin iyayensa, kuma an yi aure bai kashe ko kwabo ba. Saboda wannan sai ya koyi ɗabi'a ta ganin yaya za a iya walakanta ta. Fil hakika wannan fitina ce wacce take mai girma. Kun ji kiran sallah ko? Ana da kuka san ko wani mala'ika yake kira mana? Ai sai a kwantar da hankali, ai ba ƙaran wani abu aka ji ba, ƙaran kiran sallah ne. Insha Allah ta'ala in an ji shikenan sai a samu nutsuwa, ai kiran sallah alkhairi yake karawa. Na farko na ina jajanta wa matar da wannan ya faru gare ta, kuma ina addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya bata mafita. Shi kuma mijin da ke wannan ɗabi'u, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya gyara halayensa. Idan bai fahimci addini ba ne, Allah ya fahimtar da shi. Idan kuma iya da wata matsala ne ta almasu da ke kai shi ga wannan, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi sauƙi ya kuma daidaita auratayyansu. A yadda kika nema cewa menene matsayin wannan addini, matsayinsa kai tsaye a musulunci haramun ne. Na farko, kallon batsa, mutum ya buɗe ido yana kallon tsaraicin matar da ba tasa ba ko tsaraicin namiji, babu wani dalili na likitanci ko abin da ya kama da wannan, babu kokonto wannan haramun ne a musulunci. Ko da kwa mijin yana iya kiyaye haƙoƙinki ya zauna yana kallon tsiraicin wasu, wannan haramun ne a musulunci bittifaqin ulama. Dukkan malamai sun yi tarayya akan wannan haramun ne. Amma abin da zan ba da shawari a kai shine, a halin da ya samu kansa, na farko ina miki baki shawarin da wajibi ki riƙa gabatar da annasiha zuwa gare shi, kamar yadda Qur'ani ya faɗa: "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuum awliya'u ba'd." Ita nasihan nan ba a san wa Allah ta'ala zai sa ya dace a samu muwafaka a tasa ba. Haƙƙin zamantakewa na aure shine namiji yana nasiha ga mace, mace na nasiha ga namiji. A wurin nasiha ki duba lokacin da ya fi dacewa ki masa nasiha. Na biyu, ki kula da irin lafuzan da ya dace ki gaya masa, saboda zaman ki da shi tun daga neman aure zuwa ga aure ya dace ki san wani irin lafuzza ya dace a masa magana, wani irin lokaci ya dace a kirdado a masa nasiha din. Waɗannan duk abubuwa ne da suke da muhimmanci. Kuma ki tunatar da shi da hadisin da fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi, a Bukhari da Muslim ke cewa: "Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Iyalan da Allah ya bashi kiwo ya bashi, kuma zai tambaye shi akan kiwo din. Wal rajulu ra'in fi baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kuma wal mar'a ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ula an ra'iyatiha. A wannan nasiha ki nuna masa ke fa kina nasihan nan ne don kiwo da Allah ta'ala ya baki na zamantakewa na aure. Shi yana kiwon gidan gaba ɗaya, kuma ke ma an ce abin da ke gidan kina kiwon sa ne. To da haka zamantakewan ku na aure, addini ya mai da ke matsayin stakeholder, tunda ya ce wal mar'a ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ula an ra'iyatiha. Don haka ke ma stakeholder ne a gidan kamar yadda shi ma yake stakeholder. Da wannan kina masu cewa kina yi ba don tozartawa ba ne, burinki da ke da shi a lahira ku kuɓuta. Na biyu, bayan wannan, yana da kyau ki nemi taimako da kasusuwa da kuma wasu takardu da suke da tasiri wajen nasiha, kamar malamai da suka yi nasiha akan haƙƙin iyali ko haƙƙin kallon pornography ko abin da ya kama da wannan, kallon batsa da irin blue films. Ana samun takardu, ana iya samun videos, ana iya samun audios da suka yi magana akan wannan. Yana da matuƙar muhimmanci ki nema ki gabatar masa. Wannan yana da fa'ida, saboda abin da ya rena ilimin ki bai saurara ba, mai yiwu a cikin malaman da kika kawo wa'azuzzukan su akwai wanda bai rena ilimin su ba, akwai wanda kuma Allah ta'ala maybe ya sanya muwafaka a lafuzan bakin su fiye da lafazin da ke cikin bakin ki, dan muwafaka na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Idan kika yi dukkan ƙoƙarin ki akan wannan ya ci tura, to addini ya ba mu mafita a cikin Suratul Nisa aya ta 35 da ya ce: "Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma." In kin yi ƙoƙarin ki ya gagara, to dole fa yanzu sai kin wuce iyaka, kin kai wajen iyayenki ko kuma wanda yake alwali waliyinki, shi ya nemi wanda yake wakilinsa, ga damuwar da ake ciki, baya iya ko baki lokaci, bai damu da ke ba, duk abin da kika yi na haƙƙi na auratayya ma tsumewa yake yi. Ya dace ya zama idan ɗa ne mai mutunci, idan ya fi ƙarfin ki, to bai fi ƙarfin iyayensa da wakilansa ba.
To idan har ya zama iya da mutunci, to ba wanda za a kai ga iyayensa su sa baki ko yayunsa kuma ya ci gaba da yin abin da yake. Bisa ga ɗabi'a ta ɗan ƙwarai, duk abin da aka gaya iyayen suka ce kada ka ƙara, to wannan yana kiyayewa. So kula ga wannan, shari'a sai ta ce sai ki isar da shi zuwa ga waliyanki, su nemi waliyansa, a kira waliyanki da wakilansa su zauna su duba ga matsalar da ake ciki. Wannan ya mun baku ne saboda mutuncin ku, ba mu san ɗanku ba, amma gidanku gida ne mai daraja, sai muka ba da auren, amma ga irin walakancin da yake wa yarinya, bai ma da lokaci irin nata. Idan Allah ta'ala ya taimaka akwai albarka tare da shi, babu kokonto wannan zai gyara shi. Kuma wani ɗabi'a, idan aka yi wannan in bai da albarka kuma sai ki shirya. Shine duk wanda kuma ya waye gari bai ga mutuncin kwa, idan aka yi wannan to ya a lokacin zai ƙara zama dangerous. Ku ka gaya mutane kika kai yana na sirri na yanzu aka sani. Saboda ka'ida, duk wanda bai kunyan Allah to yana kunyan mutane. Haka ko wanda yake kunyan Allah, to kunyan mutane ba shi ya fi damunsa ba, kunyan Allah ke damunsa. Yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah. Akwai jama'a da suna koye wa mutane laifinsu, amma ba su damu Allah ya gani ba. To shi yanzu kenan ya zai nuna miki ya kai wannan level. Allah ya gan shi yana kallon batsa bai dame shi ba, Allah ya gan shi ya tauye haƙƙinki bai dame shi ba, amma in kin ga wasu ji hankalinsa zai tashi. To akwai alamar munafurci ga duk mutumin da yake kunyan mutane baya kunyan Allah. To idan yana in mai mutunci ne, in aka masa nasiha zai zo ya gyara. In mara mutunci ne, to an tono kuma sharri kenan yanzu. Haka wasu mazan suke. To a lokacin ko sai ki shirya. Kin yi don Allah ne, duk abin da ka yi don Allah, don a gyara, don a kuɓuta a wurin Allah, to ko me biyo baya ba kai asara ba. Shine riba ta kyakkyawan niyya. In niyyar ka Allah ne ko niyyar mu Allah ne, duk abin da ya biyo bayan abin da muka yi riba ne ba asara ba. To idan mai mutunci ne zai gyara, in mara mutunci ne to zai zo kuma kin tona asirinsa, kin je kin faɗi kaza, ba wanda ya san halin da ke ciki, yanzu kin yi kaza kaza, to sai biyo baya da wannan. Idan har bai kai ga lalacewar auren a wannan gaba ba, kina tsammanin ya gyara bai gyara ba, to abin da zai zo na gaba shine sai ki masa irin yadda Sauda ta yi. Ko da ba irin nata 100% ba, ki kwatankwacin haka. Shine abin da Qur'ani ya gaya mana cikin Suratul Nisa aya ta 128 da Allah yake cewa: wa in imra'atan khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Ma'anar sulhu alkhairi ne a wurin, in kika fahimci abin ya kai makura, shine sai ki sarayar da wasu haƙoƙinki don ki kuɓutar da shi gobe kiyama daga wutar lahira. Sarayar da wani haƙƙi, sai ki ce idan ni ba zan iya biya maka buƙata ba, sai dai kallon pornography ne zai iya kai ka ga wannan, ko kallon blue films ne, ko kallon batsa ne a talabijin, to ina baka shawarar ka je ka nemi wata matar da kake ga za ta iya biyan bukatunka, ka aure ta. Idan ka zo na ba ku shekara guda kai da ita, ni zan koma gefe na kallo. Wannan shine gaba na gaba. Ki nuna masa cewa ba wai maslahar kanki ya dame ki ba, maslahar sa auren Allah ita ce muhimmiya. Ga hadisin Bukhari da Muslim, hadisi ne da yake muttafaqun alaihi, na Sauda radiyallahu anha. Gashi a Bukhari hadisi na 4919, da ta fahimci ta manyanta ba za ta iya wasu abubuwa ba, mata suna gaye gidan manzon Allah, suna da Aisha, ta ce manzon Allah, ni fa yanzu na girma. Fa wahabat Sauda ayyama hali Aisha radiyallahu anha. Sai ta ce kwanaki na annabi kana yawon yawo daga nan ka je can, ko yanzu girma kama muka, je ka zauna wurin Nana Aisha, ita ce yarinya karama, ku yi ta fama, ni na yafi abin da kawai. Ita da kanta ta sadaukar da kwanakin da ta ba abokiyar zamanta. Haka kuma aka yi, kwanakin Aisha nata ne, kwanakin Sauda an ba wa Aisha kyauta. Kaga imani kenan. Inda jahilci ne ba imani, ko mene ba da ce sai ka zo ka kwana a nan, ko mene ne, ko kunun kanwa za ka sha ka zo ka yi ce a nan gurin, wallahi ka kwana kana ba ruwa na. To amma ita bai dame ta ba. Shi yasa yake nuna maka in imani ya kai geji, to maslahar lahira ta fi maslahar duniya. Sai ka ga wannan ita ake fifitawa. Gaba na gaba shine kin yi kin yi ya gyara bai gyara ba, an kai ga wannan bai magance ba, shine sai ki duba a yanzu da zama da shi da rabuwa da auren, wanne ya fi alkhairi? Idan har rabuwa da shi zai sa ke ki je ki fada ga sabon Allah, to zama da shi a haka a manejin shi yafi. Idan za ki iya rabuwa da shi ki kame mutuncin kanki da iyayenki har Allah ya kame ki wani mijin da ya fi alkhairi, To wannan kuma sai ki hakura ki rabu da shi. Shine abin da ya zo cikin Suratul Nisa aya ta 130: wa iya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Idan suka rabu, Allah zai ba wa kowa daga cikin yalwarsa. Shi sai ba shi wata irinsa wanda ba ta da burin komai sai kallon tashan maza tsirara. Yana zama in ya gama na mata tsirara, sai da goma tashan maza, shi ma sai ya zama kenan wai biki ya samu biki ko. Ke kuma sai Allah ya baki wani mai mutunci wanda daga kin yi gayan zai fita ma haka zai je ziyara. Kina gayan sai dan aje kula sa gefe, zai ce da baya an ce fitan dare ma ba a son sa sunna sunna. Sai ki ga Allah ya baki wani wanda daga kin yi gayan ya gane ba wani inda zai je, ko yayi wanka ya sa kayan sai kwaza, sai ya riƙa fikin shi kadai. Yanzu da zuwa gaida mara lafiya da zaman nan wanda ya to ai zaman ya fi, saboda ai mara lafiya ko addu'a kai Allah zai karɓa ko ai bai nan. To sai ka ga ya zama fakihi, yanzu yana ta istinbati hukunce hukunce da ke ga da kansa ya zauna. To wannan addu'a na taimakawa. Idan muka rabu don Allah da mata, ko mata suka rabu da maza don Allah, alƙawarin Allah ne zai ba wa kowa mafita mafi alkhairi. Babu wata mace da za ta sami Allah ka rabu da ita face Allah ba ka wanda ya fi ta alkhairi. Haka babu wani namijin da zai sami Allah ki yi haƙuri ki rabu da shi don Allah face Allah ya baki, face Allah baka matar da ta fi ta alkhairi. Haka Allah subhanahu wataala yake ba wa kowa da rabansa. Allah ta'ala ya ba wa kowa rabansa da alkhairi. Ina ga saboda yanayin lokaci sai mu hakura da tambayoyin a nan ko. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Kuma ina nasiha da wannan da Allah, maza mu riƙe kiyaye haƙoƙin mata. Haƙoƙin mata iya da nauyi sosai, a riƙe kiyayewa. Ka raba mace da iyayenta da ƴan uwanta, ka kawo ta gidanka ka girke ta, zama under your control, dole ka kiyaye haƙƙinta. Ba wai baiwa ba ce. Allah ya ce wa sahibatihi wa akhihi. Sahiba Allah ya kira, she is your companion, abokiyar zama ne. Idan ka bata mutuncin da ya dace, za ka gane cewa in babu ita rayuwar ta ka bata zama complete, sai ga rayuwar haka wata iri wata iri ne. Yawa, duk wanda ya saba da iyalai, alkhairin iyalai yana da yawa, suna da yawan gaske. Hatta mutunci suke ba mutum. In mutum bai da iyali, ko tafiya ana ganin ka da girmi, ustazu Ahlus Sunna, masha Allah, assalamu alaikum warahmatullah. Ana cewa bai da aure, ha bai da aure, wallahi sai girman ka fara kaman buhun karago. Yanzu wannan bai da aure, bai da haka, kuma ka duba shi ne, duba shi haka. To sai ka ga hatta kamala suke baka. Kuma ko bako ne, saukan bako mai iyali ya fi daraja. Yana da iyalai ba gan shi da yara ga a wannan ai ba bakon sharri ba ne. Amma ka ga bako shi kadai ga shi kan karfa haka yadda ka san jakin siyarwa, kuma shi kadai yadda ka san me zai faru a dare ka sauke shi ba ka san shi na zaka iya wannan. Yasa tun a da da ake saukan baki ba a san su ba su yadda zango a garuruwan mu irin 70s, 80s, ai bako mai iyali baya rasa wajen kwana. Za a sauke shi ta je gida ta kwana, da safe a yi dumame a ba su, a yi wa yara wanka. Amma bakon da ya zo shi kadai kakkarfa gashi nan ba yadda yake, sai ga ana tunanin to ta ina za a kai shi, ina zai zauna. In an yi sa a bashi kidin masallaci ya shiga ya kwana. A lokacin su kwana da alallaku, ga su masallacin da alallaka ke kwana, sai je kwana da alallaku. So alkhairan suna da yawa, ko tafiya kai da iyalai ai ko ya aran ma. Allah shi ya gano bakin zaren shi ma za mu tashi a 135 ayar cikin Suratul Baqara insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Wa qalu, suka ce, kunu, ku kasance, hudan, Yahudawa, au nasara, ko nasara, wato Kiristoci. In kun yi haka tahtadu, kun shiryu. Kul, sai Allah ya ce ka ce musu ya Muhammad, ya ku masu jin tafsirin Qur'ani, bal ba haka ba ne. Millata Ibrahim hanifan, tafarkin babanmu Ibrahim, hanifan, mai karkatuwa zuwa ga Allah da kaucewa shirka, shine daidai. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zama daga cikin mushrikai ba. Dalilin saukan wannan aya, kamar da malaman Qur'ani suka kawo, irin Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alayh cikin Aljami li Ahkam al-Qur'an nasa, da kuma Jamaluddin al-Qasimi a cikin Mahasin at-Ta'wil nasa, da Ibn al-Jawzi cikin Zadul Masir nasa, da Imam Alusi cikin Ruhul Ma'ani nasa, duka waɗannan malamai sun yi tarayya akan dalilin saukarta shine Yahudawa da Nasara a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don tun zamanin sahabbai shekara 1400 da yan kai akwai al-Yahudu, akwai an-Nasara, akwai burbuɗin su hatta a cikin ƙasar da yanzu muke cewa Saudi Arabia. A garin Madina akwai Yahudu kabila guda uku ma, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Duka manyan kabilu ne, suna da manyan communities, suna ma rayuwa a garin Madina, har ma daga bayan Allah ta'ala ya sa suka fita bayan gari, har da gidajensu da manyan wurare. Har yanzu akwai gurgudun abubuwansu na tarihi, har yanzu ana samu irin Ka'ab bin Ashraf, har yanzu ana samun gurgudun gidansa. So a wannan lokacin sai suke tare da manzon sallallahu ya bayyana musu da'awa da cewa a zo a bi Allah ɗaya, shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai suna cewa a'a, kuno ku kasance kai da mutanenka hudan Yahudawa au Nasara ko Kiristoci, ba wani musulunci, kawai ku zo ku zama Yahudu ko Nasara. Sai suna masa izgili, suna da'awa zuwa ga addininsu, wanda yake ƙara bayyana maka cewa ba wai duk addinin da ake kira gare shi ya zama na gaskiya ba. Dan kaga a wannan zamanin musulunci ne kadai da kuma Qur'ani da da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kadai ce gaskiya, amma duk da haka bai hana masu sauran addinai su yi kira zuwa ga addinin su ba. Shi yasa ba wai duk abin da kaga ana maka da'awa shi yasa ya zama gaskiya ba, yana zama gaskiya da ƙarfin hujja ne. To sai suke da'awa da cewa ku zo kai Muhammad da sahabbanka irin Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu anhum, ku zama Yahudu ko Nasara. Kalmar huɗu daga kalmar ha'idun ne. Ha'idun sai aka mai da shi hudun, kamar yadda ake iya cewa a'idun sai a ce hudun. To kalmar ha'idun daga naka fitar da hudun, wannan haɗin alhamzan sai ya zama wawun, saboda iya daga cikin huruful mabda tabi'i, huruful illa kenan. To su ake caccanja daga wani hali zuwa hali, wawun, yawun da alifun, to sai ya zama hudun, ka zama ba Yahudi. Yahuda kuma su ne wanda suka fito tsatson Annabi Yaqub dan Ishaqa dan Ibrahim alaihi salam. So wanda suka fito daga tsatsansa su ne al-Yahudu. Haka an-Nasara ma daga nan su ne Banu Isra'ila. Asalin su jini ne na Annabi Yaqub, jinin Annabi Yaqub kuma daga jinin Annabi Ishaq ne, jinin Laraba kuma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi daga jinin Annabi Isma'il ne, amma duka sun haɗu akan Annabi Ibrahim. Don haka sai suke cewa ka zama ba Yahude au Nasara ko kuma ka zama ba Nasari. Sai suke kira ga addini. Sai Allah ya saukar masa da wannan aya ne, suka ce kunu. In an ce kunu, kaga fi'ilul amri ne, wa fa'iluhu damirun tastatiru taqdiruhu antum ayyuhal muslimuna aw as-sahaba alladhina kanu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine antum su ne fa'ilan ku zama ku musulmai, annabi da sahabbansa. Allah ya ce kul, ka ce musu, sai aka ba su amsa, ba haka ba ne, bal ba haka ba ne. Ba wai a yanzu a wannan zamanin ku zama ba Yahudi ko ba Nasara shine mafita ba. Shin muna kokwanton akwai lokacin da Allah ya saukar da Annabi Musa littafi wa Yahudawa? Ba ma kokwanto. Muna kokwanton da cewa Allah saukar Annabi Isa da Injila? Ba ma kokwanto. Duka Allah ta'ala ya saukar da Attaura wanda Yahudu suka bi wa Annabi Musa, ya saukar da Linjila ga Annabi Isa wanda Annasara suka bi. Amma duk da haka sai Allah ya ce bal, ka ce musu ba haka ba ne. Sai aka umarci manzon Allah, kul, ka ce bal millata Ibrahim hanifan, tafarkin babanmu Ibrahim za mu bi. Me yasa ba a ce su bi Yahudu wa Nasara ba? Saboda a ka'idan musulunci kowane annabi da Allah ta'ala ya turo ana ba shi tenuwarsa. Wani annabin zai zo shekara 1000, wani zai 90, 950, kamar yadda annabi Nuhu ya yi, annabin mu yi shekara 43. To kowane annabi akwai tenuwar da ake bashi, daga lokaci kaza zuwa kaza tenuwar ka ta kare. Wani annabi kuma za a turo ga wannan al'umma din, daga lokaci kaza zuwa kaza tenuwar ta kare. So haka ba ma inkarin Allah saukar da Attaura da Linjila, ba ma kokonton su sako ne a wurin Allah, ba ma kokonton ya saukar wa Annabi Musa da Isa littafi. Inda muke da saɓani shine su waɗancan tenuwansu ya kare, wanda yanzu tenuwansa ne shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma tenuwa ne yanzu na Qur'ani ba na Attaura da Linjila ba. Daga ran da aka saukar da Qur'ani, to tenuwan Linjila ya kare. Isowan Injila kuma yasa tenuwan Attaura ya kare. To Qur'ani sai zo kuma ya terminating tenuwan Linjila. Shi yasa Qur'ani ya zama shine mai hukunci a kansu, shine mai jujjuyawa a cikin su. Arama duba cikin Suratul Ma'ida aya ta 48.
Wa muhaiminan alayhi.
وأنزلنا عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Jazakumullahu khairan. Sai ka duba Sura ta 3 aya ta 2 zuwa ta 3. Sura ta 3 aya ta 2 zuwa ta 3.
هو الذي أنزل عليك الكتاب. هو الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Jazakumullahu khaira. A waɗannan ayoyi da arama ya kawo mana, na farko Ma'ida aya ta 48 da kuma cikin Suratu Ali Imran sura ta 3 aya ta 2, ta 3, ta 4, Allah ta'ala yake bayyana mana cewa Attaura da Linjila lokacin su ya wuce. Sai dai mu yi imani da Allah ya saukar da su a dunkule, ba wai mu yi aiki da abin da ke cikin su ba, ga duk mutanen duniya. Aya ta farko Allah ya ce annabi mu wa anzalna alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Kaga Qur'ani shi yake hukunci yanzu akan duk wani littafi. So da haka wannan wa muhaiminan alayhi na cewa shari'ar waɗancan ta wuce. Idan muka duba Ali Imran ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Allah ya saukar da at-taura da Linjila, sai ce min qabl hudan lin-nas, da gabanin yanzu su ne shari'a ga mutane, wa anzala al-furqan, yanzu sai Qur'ani ya sauka. Ashe gabanin zuwan Qur'ani at-taura da Linjila lokacin su ne. Daga saukowar Qur'ani ya zama sai a zo a bi Qur'ani gaba ɗaya, mai riƙe da attaura da Linjila sai zo ya yi biyayya ga Qur'ani. Abin da ya saura na attaura da Linjila shine ya amince Allah ya saukar da su, amma ba zai bi abin da ke ciki ba, dan annabawan lokacin su ya wuce. Shi yasa ƙarshen aya ta 48 sai yake cewa likullin ja'alna minkum shir'atan, kowanne daga cikin kuma sanya masa shir'atan, shari'arsa, wa minhaja, da manhaji. So a ƙa'ida yanzu duk duniya in dai a wurin Allah ne, addini ɗaya ne karɓaɓɓe, shine inna dina inda Allah Islam. Amma akwai lokacin da wancan addini na attaura ke karɓuwa, yahudancin, akwai lokacin da nasaranci ke karɓuwa zamanin Annabi Isa, amma waɗancan lokacin su ya wuce, yanzu kuma sai zama lokaci ne na Qur'ani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ka ce musu kul ba haka ba ne, bal kul ka ce bal ba haka ba ne, cewa ku zama hudan au nasara ta hada dukun shiryu. Allah ya ce bal ba haka ba ne. Bal din shi ake cewa lil ittirabil ibtali. Idan bal ta zo tana rusa maganar baya ne, wato in kai magana a rauni sai ka ce bal, to ka nufin maganar bayan nan zuki ta mallari, yanzu na gaban da za a faɗa shine daidai. Yanzu daga ka ce bal kunu hudan au nasara ta hata, sai ka ce ba haka ba ne. Menene daidai? Millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. So duk inda bal ta zo tana iktirabul ibtali, an bijiro da ita ne don a rusa maganar baya, sai a gina gaskiyar a gaba. So kunu hudan aw nasara a zamanin manzon Allah ba haka ba ne, bal millata Ibrahima. Millata a nan sai zo da mansubun, kuma babu wani abun da ya riga shi. Malamai suka ce me dalili? Shine suka ce za a kaddara fi'ili a wurin.
Sai a ce bal nattabi millata Ibrahima. Kaga bal ɗin nan sai zama nattabi fa'ilu shine nahnu. Mu ɗin nan za mu bi millata Ibrahima ne, tafarkin babanmu Ibrahim alaihi salam. Zaka qulu kunu hudan aw nasara tahtadu, qul bal millata Ibrahim, bal nattabi millata Ibrahim hanifan. Mu za mu bi tafarkin babanmu Ibrahim ne. Kalmar milla kuma shine addini. Addini kuma na musulunci da muke shine addinin Ibrahim alaihi salam. Shi yasa aka ce millata ai dina Ibrahim. Nattabi millata Ibrahim ai nattabi dina Ibrahim. Mafhum? Dai addinin da shine musulunci. So da ka sai mu bi tafarkin sa. Shi yasa a cikin suratul Hajj aya ta ƙarshe Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim. Tafarkin babanku ne Ibrahim, shi musulunci don huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billah huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Kaga shine babanmu kuma tafarkin musulunci shine nasa. Yaushe musulunta? Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Wannan aslamtu da ya ce shine sai ya zama musulmi kenan. Sai bi umarnin Allah da ya ce aslim. So da ku ce za mu bi millata Ibrahim, tafarkin Ibrahim, hanifan. Kalmar hanifan ai alma'il ila tauhid, mai karkatuwa zuwa ga tauhidi. Yana daga cikin yabo da ake wa Ibrahim alaihi salam, yayi tsayuwar daka wajen bin tauhidi, yayi tsayuwar daka wajen fada da masu shirka da bauta wa gumaka. Mu duba cikin suri da dama da Allah ya ba mu labarinsa. Mu duba yadda aka jefa shi a wuta. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala ayuni nas la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. Thumma nukisu ala rasulillah qad alimta ma haula yantiqun. Sai ya ce me? Afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'budun afala ta'qilun. Haka yadda ya ta fama shi kadai a lokacin har suka ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim fa aradu bihi kaidan fa ja'alnahum al-akhsarin. Ka duba sai shi Allah yake yaba shi da hanifan, karkatuwa yake zuwa ga tauhidi kawai, kadaita Allah, baya yadda yin shirka. Duk abin da aka ce shirka ne, Annabi Ibrahim baya yin sa. Ko menene daga ya zama shirka ba zai yi ba, kawai haƙƙin Allah yake kiyayewa. Shi yasa ake cewa hanifan. Na uku Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, bai zama daga cikin mushrikai ba. Bi ma'ana fil madi laysa minal mushrikin wala fil mustaqbal aw al hadir. A baya bai yi shirkan ba, kuma a gaba ma Annabi Ibrahim bai taba yi ba. Shi bai yi shirka ba a farko, bai yi ba a baya, bai yi ba. So da haka yana hada da wanda ya wuce da wanda zai zo nan gaba, bai yi shirka ba. A wannan aya wurare uku Allah ya bi Ibrahim. Na farko millata Ibrahim, na biyu hanifan, na uku wa ma kana minal mushrikin. Kaga na farko millata Ibrahim, ai nattabi millata Ibrahim. Duk mai tauhidi a yanzu ya ce muna bin tafarkin babanmu ne Ibrahim. Kaga kenan yabo ne, saboda har a yanzu muna ishara zuwa ga addinin mu cewa tafarkin sa ne. Kuma su Yahudu da Nasara an musu wa'azi da cewa qul bal millata Ibrahima, saboda su ma sukan ji daɗin a jingina su zuwa ga Ibrahim din. To da a ce qul millata Muhammad, sai aka ce millata Ibrahim, don saƙon Annabi Muhammad da Ibrahim daidai wa daida. To bari a nuna musu ga abin da suka yi imanin su zo su gane shi ma Annabi Muhammad da wannan saƙon ya zo shi. Kuma Allah ya bashi da cewa ma kana minal mushrikina, bai daga cikin mushrikai. Babu annabin da yake mushriki, amma an kora shirka ga Ibrahim don a tabbatar maka da tsayuwarsa akan tauhidi abun yabo ne. Don haka abin da wannan aya ke nuna mana a daidai wannan zamani, tun daga aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa yanzu, duk wanda ya ce ka bi hudan au nasara, ka ce a'a, millata Ibrahim shine Allah ɗaya ne, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wanda ita ce tafarkin babanmu Ibrahim alaihi salam. Don haka kana a ta kokwanton tsohon alkawari ne, ba ma yi, mun yadda Allah ya saukar da shi sabon alkawari duk mun yadda, amma abin da muke faɗa shine tenuwansu ya wuce.
Duk wanda tenuwan sai wuce ya ce zai dawo da kuma tenuwa don ana samun damuwa. Yanzu gwamna ya yi gwamna a jihar ko ya yi shekara 8 ya da sai da ya ce shi ne yanzu ba. Za a shirya? Za mu bari, za mu ce Your Excellency, former governor, amma ya ce a shi ne gwamnan yanzu, ka ga yadda zai kare da mai ci yanzu, za a shiga rikici. To wannan fa a duniya kenan ma. Bare kuma annabawan Allah da babu wanda ke warware dan uwansa. Daman saƙon nasu ɗaya ne, kuma shi Isa ma gabanin ya da ya ce wani zai zo bayana, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya faɗa ya ba da labari zai zo. Kuma annabi da kansa aka ce, me ya albarkace ka da? Ya ce addu'ar babana Ibrahim da bisharar ɗan uwana Isa alaihi salam. Saboda bakin su ɗaya ne, babu wanda ke warware junansa. Kacaniyar ga wanda bai fahimci saƙon ba ne, amma ga wanda ya fahimta ya fahimci da saƙon su duka abu ɗaya ne asalinsa. Amma inda kake da rikicin shine wanda tenuwarsa ta wuce kace yanzu dole sai ta yi aiki, to nan ake samun rikici. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan, ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta. Na'am.
وقولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم، لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Qulu, ku musulmai ku ce, Annabi Muhammad ka faɗa, sahabbai ku faɗa, ‘yan baya da suke musulunci irin mu duka faɗa, qulu ku ce, mu musulmai amanna billahi, mun yi imani da Allah. Wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar gare mu na Qur'ani da kuma sunna. Wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka saukar ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da Annabi Isma'il, wa Ishaqa, mun yi imani da abin da Allah ya saukar wa Ishaqa, wa Yaquba, da abin da ya saukar wa Yaquba, wal asbata, da abin da ya saukar wa ainihin jikokin nan. Wa ma utiya Musa, mun yi imani da abin da aka ba wa Musa, wa Isa, da abin da aka ba wa Isa, duk mun yi imani da su mu. Kuma sai mu kara da cewa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba wa annabawa ma daga wajen mahaliccin su Allah, shine annabawan da ba kira a nan ba da manzanni, dukkanin su mun yi imani da su, har ma wanda Allah bai gaya mana labarin su ba mun yarda da su. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan, har wanda Allah bai ba da labarin su ba ma, inda ya ce ya aiko su a dunkule mun yarda da su. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba ma raba tsakanin ɗaya da ɗaya, ba ma cewa mu wane muke ba ma wane. Mu Annabi Isa namu ne, Annabi Musa namu ne, Annabi Ibrahim namu ne, Ishaqa namu ne, Ismail namu ne, Musa namu ne, Dawud namu ne, Suleiman namu, kowa namu ne, annabi ne. Shine la nufarriqu baina ahadin minhum. Babu ɗaya da za a ce wai mun kalli wane mun ki wane. Mu duk mun yarda Allah ya aiko su, kuma kowa aka kira sai masa addu'a. Ina yake mu ce dan aljanna ne. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma zuwa gare shi, shi Allah subhanahu wataala, mu musulmai ne masu miƙa wuya. Wannan aya tana da alaka da ta bayan da muka fassara, shine bayan mun ce bal millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin, za mu bi tafarkin Ibrahim, to sai mu ƙara yin bayani ga al-yahudu wa nasara ga waɗannan abubuwan cewa ba kawai kaɗai Ibrahim ba ne, mu duk annabi da manzo da Allah ya turo wajibi ne a musulunci sai ka yi imani da cewa Allah ya aiko shi, kuma sai ka yarda da Allah ya aiko shi. Yanzu in musulmi ya ce bai yarda da Annabi Isa ba, zai zama musulmi? Imaninsa baya tabbata. Sai ka yarda. In mutum ya ce shi bai yarda Allah ba wa Annabi Isa Linjila ba, ya zama musulmi? Bai zama ba. Wato musuluncin kama bai yi ba sai ka yarda da cewa Allah ya aiko su, ya ba su takardu. To za ka ce, qulu, ku ce, amanna billahi, mun yi imani da Allah, mu musulmai. Imani da Allah yana kunsan abubuwa guda huɗu. Na farko, al-iman bi wujudihi. Na biyu, al-iman bi rububiyyatihi. Na uku, al-iman bi uluhiyyatihi. Na huɗu, al-iman bi asma'ihi wa sifatihi. Waɗannan guda huɗu su suke nuna kayan imani da Allah. Na farko, bi wujudihi, sai ka yarda da cewa Allah yana nan. Ba wai Allah baya nan ba, Allah yana nan. A yanzu da muke magana Allah yana nan, kuma bai da farko bai da ƙarshe. Wannan shine sifar Allah, ba farkonsa babu ƙarshensa.
Ba mutum ya zama dan waɗanda suke ainihin mu'attila ba, ka kora komai, ka ce bai sama, bai kasa, baya nan kuma yana nan, kuma bai da farko, bai da ƙarshe, bai ciki, bai waje, sannan bai da kaza, bai da kaza. Malaman musulunci suka ce in ka ce a siffata babu, a duk duniya ba definition din babu kamar wannan. Amma wai da sunan addini suke. Za ka mu mun imani Allah yana nan. Za mu samu gabobin da za mu gani kuma ina yake da kowa sai ya shi ko. Za ka mun yi imani da Allah yana nan. Na biyu, da rububiyya, duk abin da ka gani Allah ya halicce shi. Allah ya halicci komai. Shi ya yi ni, shi ya yi ka, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa. Kuma zamansa shi ya halicci komai, rububiyya ta sai ya tabbatar da cewa kuma shi ya dace a bautawa. Walladina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna. Wanda suke bauta ko bayan Allah ba su bauta, ba su halitta wani abu, su aka halitta. So kaga shi Allah ya dace a bauta masa, shi ya halitta. To sai mu yarda da rububiyya tasa. Rububiyya ke sa kuma sai a zo na uku, uluhiyya, shi kadai ya dace a bautawa. Duk abin da ya zama sunansa ibada, ba a yin sa zuwa ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. In dai sunan abu ibada ne, ga Allah ne ake yi. Sai na huɗu, asma'uhu wa sifatuhu. Mun imani da sunayen da ya kira kansa a Qur'ani, ga sunan da dama, ba wai 99 ba ne kadai. Adadin sunayen Allah babu wanda ya san iyakarsu, saboda ya ce a wasu ta'akharta bihi fi ilmil ghaibi indaka. Abinda Allah ya koyi a gaibi a wurin sa wai sai sani? Amma a cikin su hadisin Bukhari ya ce wanda ya san 99 ya tabbaka su, man ahsaha dakhala aljanna. Ka san 99 cikin sunayen Allah, ka san ma'anar su, ka yi aiki da su, to insha Allah ta'ala za ka shiga aljanna. A in ka tara a Qur'ani da sunna, za ka samu 99 cikin sauƙi. In mun samu gaba wani lokaci za a iya kawo su gaba ɗaya insha Allah ta'ala. So da ka san waɗannan, to wannan shine imani da Allah. Qulu amanna billahi, mun yi imani da samuwarsa, da rububiyya tasa, da uluhiyya tasa, da sunayensa da sifofinsa. Wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu. Shine me? Shine Qur'ani. Amma ana iya karawa da cewa da me? Da sunna. Saboda me? Saboda wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma. Sai ce mun saukar maka da littafin Qur'ani da hikima, sunna. To kaga tunda Allah ya ce wa anzala alayka wa anzala alayka alkitaba wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima la khayra fi kathirin min najwahum. Suratul Nisa aya 113. Sai Allah ya ce mun saukar maka da littafi da hikima. Littafi shine Qur'ani, hikima ita ce sunna. Shi yasa a ƙa'ida muka ce wa ma unzila ilaina, sai mu ce Qur'ani da sunna, saboda ya ce mun saukar maka da littafi da hikima, Qur'ani da sunna. Zaka da wannan malaman sunna ke cewa sunna ma munazzala ce, dan ya ce mun saukar maka da Qur'ani da sunna. Kuma Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi bai magana akan son rai, duk abin da ya faɗa a cikin addini wahayi ne. Sannan wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar wa Ibrahim. Me aka saukar wa Ibrahim? An saukar mar da suratul A'la, suhufi Ibrahima wa Musa, ko suratul Najmi, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa. To a waɗannan wurare guda biyu Allah ya kira abin da ya ba Ibrahim shine suhuf. To sai mun imani da Allah ya saukar da suhuf ga Ibrahim alaihi salam, mun yadda Allah ya saukar masa. Wa Isma'il, Isma'il ma annabi ne, mun yi imani da abin da aka saukar masa, amma bai zo ba a Qur'ani sunan littafin Isma'il. Haka babu wani hadisi ingantacce da ya kira sunan littafin da aka bawa annabi Isma'il. Wannan Allah ta'ala bar ilimin a wurinsa, amma ya ce ya saukar gare shi. Haka mun yi imani an ba wa Isma'il littafi. Dan me? Saboda ya ce wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila. Me littafin sunansa? Wallahu a'lam. Me sunan ba mu sani ba. Me dalili? Don Qur'ani bai faɗa ba, annabi mu bai gaya mana ba. Me yasa kuka yi imani? Don Allah ya ce ya saukar masa. Shine fa musulunci. Sannan wa Ishaqa, mun yi imani da abin da aka ba wa Ishaqa, shi ma Allah ya ce ya saukar masa, amma shi ma sunan zatin bai zo a Qur'ani ba, bai zo a sunna ba. Wa Yaqub, da annabi Yaqub, abin da aka ba shine asalin Isra'il din kenan, shine Yaqub. Wasu malamai suka ce kalmar Yaqub daga kalmar aqiba ne, sai zama in ka ce Yaqubu shine alladhi jaa ba'da man? Ba'da Ishaq, shine wanda ya zo bayan Ishaq babansa.
Suka ce daga nan aka samu kalmar Yaqub, amma asalin ma'anarsa a yarensu shine Abdullahi. Wal asbat, mun yi imani da abubuwan da Allah ya saukarwa al asbat, jam'i ne na sibtun. Sibtun shine jika, musamman jika ta wani wuri? Ta wurin ɗa na namiji, sai a ce sibtun. Al asbat kuma jam'in sa ne, jam'u taksir ne. Su wane ne asbat? A magana mafi inganci su ne ƴaƴan Annabi Yaqub. Daga cikin su akwai Yusuf alaihi salam. To yana cikin al asbat wanda su ma an ba su littafi. Mun yi imani Allah ya ba su, amma bai kira sunan littafin ba a Qur'ani, sannan a hadisi bai tabbata ba cikin abin da iso zuwa gare mu. Wa ma utiya Musa, mun yi imani da abin da aka ba wa Musa. Me aka ba wa Musa? At-Taura da kuma me? Da suhufi Musa, idan ba shine ne ba at-Taura ba, saboda fasara biyu malamai suka yi. Wasu suka ce shine at-Taura, suka ce a'a, wanda daban ne. To in shine at-Taura mun yi imani da shi, in suhufi Musa wanda daban, shi ma mun yi imani da shi. Shine imani. Ko me Allah ya bashi, mu mun yadda, ba a musu da mu. Idan Allah ya ce ya bashi, sai mu ce sami'na wa ata'na, Allah, mun yadda ka bayar. Shikenan, mun kace in ya ce mu bi sai mu bi. To shine musulunci. So abin da ya ba Musa mun yadda da shi. A nan malamai suka ce ya ba Musa ayoyi shar'iyya da kauniyya. Ayoyi na shari'a shine at-Taura da suhufi Musa. Sannan ayoyi na kauniya kuma wanda ya ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila, su ne irin sanya hannu da yake a hamata, sandar sai ya ta zama maciji. Waɗannan abubuwa da ya ta yi suna cin abin da Allah ya ba shi, to su ma mun yarda da su, cewa Annabi Musa na yadda sanda ta zama maciji, duk mun yarda, kuma ta cinye ma na sihirin Fir'auna. Mun yarda ya daki ruwa da sandar ta hanya ya buɗe a ruwan ya wuce, kuma da ya wuce ruwan ya hane. In ya sanya hannunsa a nan ya fitar da shi nan, sai ga kawai kamar fluorescent, kawai sai ga haske, ko ba wutan NEPA ya ishe ka. Alhamdulillah. Duk mun yadda Allah ya ba wa Musa. Wa Isa, mun yadda Allah ya ba wa Isa Linjila, kamar yadda ya faɗa, Allahu la ilaha illa huwa nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna wa anzala at-taurata wal injil. Abin da ya ba wa Isa mun yadda Linjila. Bayan Linjila, su ne Linjila ita ce ayoyi shar'iyya, akwai ayoyi kauniyya, abubuwan da ke faruwa yau da gobe da Isa, shine wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Yanzu Annabi Isa ya kalle ka zai ce jiya a daren jiya da dibino kai buɗe baki, wane ce a ɗan wake ci. Kuma zai ɗauki tabo ya yi abu ya hura, rai sai ya tashi, amma da izinin Allah. Yana warkar da kuturu da makaho, amma duka sai ce bi idnillah, da izinin Allah. To duk mun yadda Annabi Isa na yi. Zai ɗauki laka ya sarrafa siffar tsuntsu, ya yi huri, da izinin Allah sai ya zama tsuntsu. Duk mun amince yana yi saboda Qur'ani ya faɗa. Shi yasa musulmi fa baya musu da Allah. Abin da ya raba mana wasu su a wurin Allah suna zaɓe, amma mu duk abin da Allah ya faɗa ya ce yayi, mu mun yarda. Shine zaman lafiyar mu. Duk abin da ya faɗa haka muka yarda da shi. To Allah ya bayar. Wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da abin da Allah ya bawa duk annabawa daga wurinsa, kowane annabi. Nan an ba da examples ne waɗanda Allah ya ce ya ba su littafi ko ya saukar musu daga wurinsa. Duk mun yarda da su cewa Allah ta'ala ya ba su littafin ko kuma Allah ta'ala ya yi wahayi zuwa gare su. Annaba da manzanni nawa Allah ya kira a Qur'ani da sunansu karara? Guda 25. Wa zai iya gomin su duka? In wani an samu ya irgo shi kenan, in ba irgo ba da sa a ran ma aiki yanzu duk sai ya nemo mun su. Kaga ya gyara zama. A ran ma ya ce zai kawo 18, yana so ya tafi cikin Suratul An'am. A cikin aya ta 82 Allah ya kira ɗaya. A cikin ta 83 ya kira guda tara, ya zama nawa? Guda 10. Ta 85 ya kira guda huɗu, nawa? Sannan ta 86 ya kira guda huɗu, ya zama nawa? 18. A cikin An'am nan ka tashi daga 82 zuwa da takwas da shida, za ka kawo guda 18 ɗinka a rama. Bismillah, kawo su.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
To a ka muku 18. Qur'ani ya kira mana annabawa manzanni guda 25. A nan guda 18, kun ƙirga su? Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Mun samu nawa? Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunusa wa Luta. Ai mun samu 18 ko? A ran ma sai an nemo guda bakwai duk. Wa zai irga mun guda bakwai wanda ba su zo a nan ba? To bari ba ku: Idris, Hudu, Shu'aibu, Saleh, Zulkifl, Adamu, Muhammad. An samu guda bakwai ko? A masu ma sai ka nemo mu ayoyinsu. Idrisa za ka yi zuwa ko Suratul Maryam ko Suratul Anbiya.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Arama ya kawo guda biyu, mun samu nawa yanzu a nan? Idrisa da Zulkifl. Ai Ismail da mun kira shi. Yanzu ga wa Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifl, ga 18, ga biyu a cikin Suratul Anbiya, 20. Saura guda nawa? Guda biyar. Sannan akwai Hudu, ka nemo mun ko ina Hudu yake.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Mun samu 21. Sai Shu'aibu, sai ka nemo mun Shu'aibu.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Mun samu 22. Saura na 23, Sale, Annabi Sale. Wala kada ya
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Saura na 24 shine Annabi Adamu.
وإذ قلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Sai na ƙarshe shine Annabi Muhammad. Ya bar guda huɗu, gashi nan a Ali Imran, gashi a cikin Suratul Ahzab, gashi nan a cikin Suratul Muhammad, gashi a cikin Suratul Fath. Ba mu guda ɗaya.
محمد رسول الله.
Waɗannan su ne guda 25 da suka ba a cikin Qur'ani. Shi yasa Allah ya ce wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba wa annabawa daga wurin mahaliccinsu. Waɗannan 25 suka tabbata a Qur'ani sun zo. Amma bayan nan annabawa da manzanni nawa ne? Akwai hadisi na Ibnu Majah wanda bai inganta ba da ya ce Allah ya turo annabawa ɗaya guda 124,000. Wannan hadisi in ma da'ifi jiddan ko mawdu'i ne, bai inganta ba. Har ya ce manzanni akwai 313, wata riwaya ta ce 315, wanda bai inganta ba. Abin da kawai muka tabbatar shine wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayka. Akwai manzannin da Allah ya ce ya ba wa annabi labarin su, akwai wanda ya ce bai ba da labarin su ba. Abin da kuma muka ƙara imani shine Allah ta'ala ya aiko manzannin ɗaya bayan ɗaya. In wanda ya zai wuce sai a turo wani, in wanda ya zo ya wuce sai a turo wani. Shine Allah ya bayyana cewa turo su da wannan ɗaya bayan ɗaya. A rama akwai ayoyi biyu, ɗaya Suratul Muhammad, Suratul Mu'minuna aya ta 44, da kuma ko da Suratul Fatir, a nan ma za ka iya samu banta Suratul Muhammad, Suratul Mu'minun, thumma arsalna rusulana.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء.
Rusulana tatara, sai muka aiko da manzanninmu ɗaya bayan ɗaya. Shine wani na wuce sai wani zo, wani zo, haka Allah ya gaya mana. To a nan za mu yi imani, amma adadin su babu wanda ya san adadin manzanni annabawan Allah sai shi. Don ya ce annabi mu akwai wani annabi ba mu gaya maka labarin su ba. In annabin mu bai sani ba a Qur'ani, kuma ba a gaya masa ga wata hanyar wa'ayi ba, ta za mu sani? Za ka sanin adadin su ba shi yake da muhimmanci ba. Kawai sai mu imani a dunkule: Allah, duk annabi da manzo da ka turo mun yarda da shi. Duk littafin da ka ba su mun yi imani da su, ba mu da wata dabara, duk mun yarda da su. Wa za mu bi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me dalili? Saboda tenuwansa ne, kowa da zamaninsa. To yanzu wannan shi zamaninsa ne, kuma tenuwansa ba ta karshewa har tashin kiyama, dan shi ne na ƙarshe, shi ne cikamakin annabawa, shi aka turo daga ƙarshen, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ya ce wa ma utiyan nabiyyuna min rabbihim. Wannan 25 da aka kira Qur'ani sai mu imani da su. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma raba tsakanin su wajen imani, mu ce mun yadda da wani, ba mu yadda da wani ba. Yahudu sun yadda da Annabi Musa da wanda suka rigaye shi, da Annabi Isa suka ce ba su yadda da shi ba. Annasara suka yi wa Yahudu kara, suka yadda da Annabi Musa, suka yadda da Annabi Isa, sai suka gagara yi mana kara, sai suka ki annabi mu. Mu kuma muka yadda da na Yahudu da na Nasara da namu da ma wanda ba a ba mu labarin su, muka ce mu duka mun yadda da su. La nufarriqu baina ahadin minhum. A kuma cikin Bakara can gabe ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Haka muke faɗa, mu ba ma rabawa, duk annabi manzon Allah mun yadda da shi. Kowane annabi Allah ya turo mun yadda da shi. Shine imani na hakika. Annabawa dole sai ka yarda da su, ba ka zaɓen wani ka yarda ka ki wani. Shine abin da Yahudu wanda Nasara suka yi zaɓe, su karɓi wannan su karyata wannan, su karɓi wannan su karyata wannan. Amma mu duk mun yarda da su, mun yi imani da su, kuma Allah ya turo su. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma zuwa gare shi mu musulmai ne masu miƙa wuya. Haka ake so mu faɗa. Shi yasa baka da suna mai daraja da ya kai musulmi. Wa nahnu lahu muslimuna. Kana cewa kai musulmi ne, kai tarayya da Annabi Ibrahim. Idh qala lahu rabbuhu aslim, kaga ka shiga cikin sa kenan ko? Kai tarayya da su Annabi Yusuf alaihi salam. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ardi, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. So zaka ga annabawan dukkanin su kowa mika kai zuwa ga Allah, ya zama musulmi. Ma'anar musulunci mika wuya. Shi yasa ba mu zaɓe, mun yadda da wani, ba mu yadda da wani ba, ma yi kawai duk mun yadda. Shine fa musulunci, ka mika wuyarka kai a wurin Allah, ba ka musu da shi, kuma ba abin da Allah zai faɗa ka ƙaryata, kuma ba abin da zai yi ka ce kai bai maka yadda kake so ba. Shi yasa ka zama musulmi, wato ka mika wuya, kai bawa ne, duk abin da yake so yayi da kai ka amince ayi da kai. Shine wa nahnu lahu muslimuna. Mu masu mika wuya ne, mu musulmai ne zuwa gare ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haka duk manzannin da Allah ya turo da annabawa mun yarda da su. Shi yasa ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun. Babu wata al'umma da ta shuɗe gaba ɗayan ta ba a samu mai gargaɗi a cikin ta ba. So duk waɗannan sai mu yi imani da su, mu yarda da su. Zaka ga amfanin haka a filin kiyama. Waɗanda suka karyata manzanni za su yi shari'a da manzannin gobe ga Allah. Amma mu Allah ya taimake mu, duk manzanni mun yi imani da su. Ba za mu yi shari'a da wani annabi ba, sai dai a kira mu mu yi shaida. Ka yarda da annabi wani an turo shi yayi wa'azi? Eh, mun yarda. Annabi Musa za a turo shi, mutanen sa su karyata, a kira mu shaida. Annabi Nuhu za a kira shi, ka yi wa'azi? Ya ce na yi. Mutanen sa su ce karya ne, wallahi mu bai zo ba, kawai ya tafi ya ta cin indomi ne, bai zo mana ba. Su masa karya, su karyata annabin Allah. Su waye shaidun ka? Ya ce al'ummar Annabi Muhammad. Mun karanta a cikin littafi cewa Annabi Nuhu ya zo, sai a kira mu, sai mu ba da shaida, a'a, ya zo Annabi Nuhu ya yi wa'azi, mun ma karanta shekara 950 yi yana wa'azin ba, har ma ransa ya ɓaci ya addu'a cewa wa inni kullama da autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum. Mu ta kafa wannan shine fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Shine mu shaida ma za mu yi da ikon Allah. Shi yasa imanin mu Allah ta'ala ya tabbatar mana da shi. A wannan aya da muka karanta za mu ga wani uslubin da Qur'ani yake da shi, da ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima. Bai ce wa ma unzila ila Ishaqa wa ma unzila ila Isma'ila wa Yaquba ba, sai kawai ya ce wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Sai aka kira unzilan sau biyu. Na farko sai aka fara da Qur'ani. Wannan yake koya maka usulubin magana.
Duk bayanin za ka yi fara ko abu za ka yi fara da wanda ya fi muhimmanci. Kar ka yi sallar nafila ana bin ka farilla, fara farilla. Shi yasa aka fara kiran Qur'anin tare da cewa shi aka sauko na ƙarshe a cikin takardun. Shi yasa aka ce wa unzila ilaina, shine yubda bil ahammi qabla al muhim. Sannan ne sai aka ce wa ma unzila ila Ibrahima, ba a kuma ƙara can gaba a ce wa ma unzila ala Musa wa Isa, sai aka ce wa ma utiya. Sai aka daina aiki da kalmar unzila aka koma utiya, saboda iya cikin ka'ida akwai hikima balagiya a nan. Shine in aka maimaita ainihin babu guda ɗaya yayi yawa, to yakan sa ya zama kamar saƙon bai yi daɗin faɗa ba, kamar is boring. A ce wa ma unzila ala Musa wa Isa, sai Qur'ani ya bar unzila sai bai ce wa ma utiya Musa wa Isa. Sai aka aiki da unzila sau biyu. Wannan hikima ce balagiyya. In aka yi ta maimaita unzila unzila, sai ya zama kamar maganar bata jiri da take da daɗi ba. Amma saboda fasahar Qur'ani sai aka yi replacing ɗinta da wata kalma da take da synonymity da ita. Sai aka ce wa ma utiya Musa.